أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي خلق اليسوع المسيح مع أمه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم رسول فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح بن مريم. Ya ‘yan uwa masu kallonmu a wannan shiri namu na Da'awa Dole. Da'awa Dole, DD, Da'awa Dole. A wannan shiri namu wanda muke yi domin faɗakar da 'yan uwanmu a Kiristoci da Musulmai duka ma, domin mu gane a kaɗaici na Allah. Kamar yadda na fara budewa da kira ga 'yan uwanmu Kiristoci, ku duba yadda Ƙur'ani yake muku lafazi mai daɗi, yadda yake kiran ku da mutunci. Ya ahlil kitab, abinda Ƙur'ani ke kiran ku kenan. Ya ahlil kitab, ya ku mabiya littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli. Ma haƙiƙa mun turo muku manzanmu dan ya bayyana muku akan fataran manzanni, lokacin da za a yi karanci na manzanni wanda daga nan ba za a ƙara aiko manzo ba. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, dan kar ku ce ba a turo mana mai bishara ba, ba a turo mana mai gargaɗi ba. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, haƙiƙa mun turo muku mai bishara da gargaɗi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah akan bisa kan komi shine mai iko. Allah shine mai iko akan komi. Kamar yadda na buɗe da jawo muku wannan aya da take muku lafazi mai daɗi da gargaɗi da bushara, Allah yana faɗa don kar ku tashi gobe kiyama ku ce ba a turo muku mai gargaɗi ba, ba a turo muku mai bishara ba. Shine Allah ke gaya muku ya turo muku mai bishara, ya turo muku mai gargaɗi, zai shiga kunnen ku, za ku ji ta hannu da dama, ta hanya da dama, yanzu har ta hanyar intanet ma Allah zai aiko muku masu gargaɗi da bishara. Dan kar ku tashi gobe kiyama ku ce ba a turo muku mai bishara ba, ba a turo muku mai gargaɗi ba. To shine wannan. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa wa'inda suke cewa Allah uku uku ne, Allah uku, sun kafirta a gurin Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa Masihu bin Maryam. Haƙiƙa wanda suka kira a Isa ɗan Maryama da Allah, su ma sun kafirta, in ji Allah. Wannan na fara ne da nawa littafin da nasiha a cikinsa domin ‘yan uwanmu ne ku, kada ku ce ba mu kirawo ku mun gaya muku abin da Allah ce mu gaya muku ba, ko mu fara gaya muku cikin abubuwan da Allah ce mu gaya muku. Abin da ya sa na dawo, don na bari sai ranar Lahadi mai zuwa zan yi zo in yi sabon bidiyo, saboda na ɗauka zan riƙa shi ne duk sati sati, tunda abubuwa sun min yawa aka. Ni ba tsayayyen malami mai da'awa ba ne ba, kusan in ce ina da harkokina da nake yi. Wannan abu ne ya kama da na shigo kafin in dawama, in Allah ya sa madawwami ne ni a cikin wannan harka ta da'awa. Abin da ya sa na ce bari in dawo, a wasu abu biyu ne kaɗai. Na ɗaya, a kan bidiyon da ne wanda ya wuce, kiraye kiraye kadi ban taɓa jin abin da ya za mana hayaniya irin wannan a duniya ba. Amma inda na ji daɗi shine babu wanda ya kira ni da cewa ƙarya kake yi, babu wanda ya wani bidiyo ya ce wannan ayar da ka jawo babu ita a cikin Bible. Har yanzu ba a samu ba, saboda babu wanda isa ya ƙaryata cewar ba a ciki take ba. Sai dai a ce a'a, da Allah me yasa kai haka, a'a mu yanzu Kirista ne, abokan muɗaka ne, ba mu ji daɗin wannan ba, saboda gaskiya mu da ba mu san da haka ba, duk da sauransu ne. To amma duk wannan ba zai sa a mu ƙi faɗi wa junanmu gaskiya ba. Kuma ga waɗanda suke mun complain cewar Su suna ga kamar na zagi Jesus ne. To ina jin baka ka san shi kallo kala kala ne. Akwai kallo da zaka saurare da kallo na basira, akwai wanda zaka yi da wani fushi na zuciyarka wanda ba za ka fahimci abin da ake ba, ko kuma kai kallo da wani tunanin daban. In dai ka kalli bidiyon da ne wanda ya wuce, maganar da nake faɗi magana ce wadda take a cikin littafin ku. Ni ba ni na faɗi ba, ai da sa na ce ba faɗa ta bace ba. Kuma saboda rashin yadda da cewar wannan maganar Annabi Isa aka gaya mu wahayi, na zara Annabi Isa, na ce wannan sabon wanda wa'ancan Turawa suka kirkira shi suke gaya mu wannan. Wallahi ba wannan Annabi Isa ba, ba Yesu Almasihu ba, ba Yesu Almasihu ba. Dan Yesu ya fi kama da sunan shi, domin sunan shi Haishuwa Isu. Duk sunan da kuga, sunan da Kiristocin Arewa ma suke kiran Annabi Isa da shi ya fi ƙarfi akan wanda Bature ke kiran shi. To wannan Yesun mai tsarki shi ba sabon da aka kirkiro aka kara muku ba, wanda Bature ya zo ya kara muku ba, wanda wallahi har yanzu ban fara fashin baki akan yanda Bature ya kawo addinin Kiristanci Najeriya ba, amma ya kamata ne in yi daki daki. To shi Annabi Isa na ɗauke wannan abin akan shi, wannan abin da aka rubuta, don su ba su ji kunya ba, ba su ji kunya Allah ba, suka ɗauko wannan mummunar kalmar suka ɗora mashi. Kuma in ƙarya nake, da yanzu an samu wani fasto ya duba ya ce wannan kalma da na faɗi ba haka take ba, ga abin da take nufi. Wallahi babu wata fassara da za a yi mata sama da wadda ne mata, sai dai a ƙi faɗarta a shiru. Shine kaɗai. Duk kalmomin da na faɗa da abubuwan da na faɗa. Sai na biyu, akan mutane wasu, na ga wani ya rubutu cewar me yasa nake faɗin Google. Ai ba Google nake faɗi, ka nemi littafin in ba za ka nemi Google ba. Shi Google zamani ne ya zo da shi. Hatta Bible din da Qur'anin da muke bi yanzu akwai shi a cikin Google. Zaka typing kuma ka ɗauko abin da kake so a gaya maka. Kawai shi yasa ake cewa, saboda in na ce ka tafi bookshop ka siyo littafin nan, wani ba za ka samu ba. Amma in ka buɗe Google, in ƙarya ne ma za ka gani. In na faɗi abin, ka buɗe Google, za ka ga cewar akwai wannan abin an taɓa yin shi, Bature ne ai. Kuma Baturen da ya yi ɗin ai Kirista ne. Google ɗin nan na Kiristoci ne, ba na Musulmi ba ne. Da haka duk abin da nake faɗa, ina faɗa ne based on abin da ya tabbata akwai shi, ba ƙarya nake ba, ba ƙage ba. Shi yasa nake ba da reference dan in sauwaƙe maka. Idan baka iya neman littafin ko kai baka da littafin, sai ka tafi Google. Ko aya na faɗa, in baka da littafin ka tafi Google, za su ɗauko maka ayar a cikin Bible ɗin su nuna maka in haka take, in ba haka take ba. Sai dai kawai a ce akwai different versions. Wani turancin zaka ga ko wani yanda ya faɗe shi daban da yanda wani ya faɗi wani, amma wasu zaka samu ma'anar ɗaya. Ba ina magana kafin in zo muku gurin contradiction kuma, dan shi yafi komai yawa a cikin Bible wallahi. Aya ta karo da wata, ina nan zuwa. Abin da yasa kenan mu wannan littafi na Bible da nake riƙe da shi, na yadda akwai maganar Allah a cikin shi, na yadda akwai maganar Annabi Isa a cikin shi, na yadda akwai maganar historian a cikin shi, na yadda akwai maganar shaidanu a cikin shi, na yadda akwai har blue film, iskancin da a blue in ba a blue film ba babu inda za a yi. Ko kun sani makaranta littafin, wanda ƙarshen tsirara blue film akwai a ciki, kun sani. In ne ƙarya kuma ya kamata ku fito ku ce in nuna gurin ko in faɗa. Yanzu dai ba zan faɗa gurin ba, amma in ne ƙarya ina so wani Kirista ɗaya ya zo ce na yi ƙarya, na ce akwai abin da blue film yake yi a ciki, in faɗin ƙarya ya ce ƙarya nake in faɗa. Har blue film akwai. Shi yasa da na muka duba wannan littafi, muka gano cewar tun daga magabatanmu, muka gano cewar wannan littafi na ɗauke da ya matse ya matse, an zo an gurɓatar da asalin littafin da Allah ya ba Annabi Isa. Asalin Injila wadda Allah ya ba Annabi Isa an gurɓata ta. Turawa da wasu masu biyan buƙatar kansu, kamar yadda nake faɗa a baya, sun to sun gurɓata wannan littafi, sun sawo abubuwan da babu a ciki, wanda ba Allah. Kai wata magana in an faɗa, kai ka san ba magana Allah ba ce. Duk zan zo kan wa'annan wallahi. Kai in na faɗa, wallahi Kirista kan shi in ya kan, wallahi sai da ya buɗe baki ya san ba Allah ya wannan magana ba wallahi. Akwai fa inda fa ake sa Annabi ya yi tsirara, Allah ya turo Annabi da kanshi ya ce, duk zan zo wannan babin, babi ne mai zaman kanshi, zan maku fashin kwai. Duk annabawan da Allah ya babu wanda ba a bata a Bible ba. Haba da Allah, ku ya za ku yi da haka? Allah ya turo annabin shi, kuma annabin shi a ce wai annabi na kwanciya da yadda ya haifa. Kun san ƙarya ake mu annabi. Kun san marubuta ne suke buƙatar shigar da buƙatar su ta kansu, ta iskancin da suke aikatawa, su samu dama ya shiga Bible dan su yi shi. Amma ba magana Allah ba ce ba. Amma a ciki din akwai magana Allah, gaskiya ne. Akwai maganar shi Annabi Isa, Yesu kenan, gaskiya ne. Amma maganar shaidanin ta fi yawa. To dan Allah da Annabi, jama'a, yanzu kai ne zaka je zaka karanci likita, ko an kawo maka littafin da za a yi maka magani da shi, za a yi maka magani da shi. Kafin in karasa wannan, ga Alƙur'ani.
Wannan challenge ne, ba ni na bada ba, Allah ya bada, ni ma zan bada nawa. Wannan Alƙur'ani ne, babu wata aya da ta ci karo da wata, babu wani abu wanda aka faɗa a nan gurin wanda wannan ya ci karo da wannan, wannan ya ci karo da wannan. Wannan duk wani abu na basira a duniya, babu abin da babu, babu wani abin da babu a cikinsa. Wannan Alƙur'ani, daga cikin abin da ya shafi zamani zuwa kafin zamanin, zuwa abin da duk maganar da ke cikinsa magana ce wadda ta shafi bil adama da rayuwar shi, ba tarihi ba. Yanzu kamar Bible, ai tarihin Jesus ne, shine ya fi yawa, shine mafi akasari. Wani ne ya faɗi kaza, Jesus ya je guri kaza, ya kaza, kaza. Wannan Alƙur'anin da kake gani, a cikinsa magana wadda ta shafi wanda aka aiko ma shi ma ya kaɗan ce a ciki. Shi kan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ce wadda ta shafi abin da ya faru a can baya, ya faru a zamaninsa, da wanda zai faru a gaba, da gargaɗi da bishara wadda zaka iske duka, babu abubuwan da babu anan, amma babu contradiction, saboda magana Allah ce. Babu wata kalma da ta ci karo da wata a cikin Alkur'ani. Na baka challenge, in kana da ita ka zo ka gaya mun, ka ce min kaza ne, gashi a guri kaza, kuma zan gaya maka babu shi a cikin Alkur'ani. To kai ne aka kawo maka littafi mana, wanda wannan littafi za a yi maka magani kafin ma a je maganar lahirar ma ake fa, ita ce ƙarshe. Wannan shine an zo za a baka, likita zai baka maganin da zaka samu waraka, aka kawo maka littattafai guda biyu. Wannan littafin akwai ƙarya, akwai gaskiya a ciki, akwai abubuwa wanda ba daidai ba a ciki, amma a cikin shi ne za a yi maka maganin likitancinka. Wannan kuma iya gaskiya ce a ciki, babu contradiction. Gashi nan tun daga zamanin manzon Allah har zuwa yau an kasa samun wani mutum ɗaya da zai kawo, sai dai ya kirkira. Wallahi babu contradiction, babu yamutsi, babu cin karo da juna a cikin shi. Littafi ne wanda duk abin da ya faɗa haka yake. A ce maka wannan littattafan ciki biyu, da wane za a yi maka magani? In kai mai hankali ne, wane za ka ce a maka? A za ka ce ai nan ɗin akwai ciki akwai maganar Allah, da haka za a iya dubawa. Ai mun yadda. To nan duk kofuna ne guda biyu, kofi ne guda biyu nan, kowane an zuba mai ruwa mai kyau, clean ruwa, amma wannan sai aka ɗauko ɗan ɗigon poison ma, misali ba mai yawa ba, aka ɗiga ɗan fiya-fiya ciki ɗaya, ɗigo ɗaya ɗaya, wanda za ka sha? Haba, mu kan adalci. Abin da ya kawo ni yanzu har na fara maganan nan shine a yanda wasu suke ta complain cewar na zo na yi attacking addinin Kiristanci. Na yi mamakin wannan magana. Dalili shine, zan fara baku misali da abin da ke faruwa a yanzu kafin a jawo ra'ayina ma in shigo. Kila Allah ne ya sa suka yi attacking din ma, kila dan in shigo fagen. Mutum ne ya sa ma kanshi sunan annabin mu mafi daraja, wanda ba sunan shi bane ba, dan tsokana kawai, dan ya tsokane mu, ya sa mu sunan shi Muhammad Muhammad, dan ma kai ya hada da wani suna wanda a'a wani, sai ya hada sunayen duka wanda muka fi girmamawa gaba ɗaya a duniya. Ya ɗauko wa'annan sunan ya ɗora ma kanshi, kuma yake ɗauko abubuwa yana cin fuska ga addininmu da annabinmu. Malamanmu ya ɗauko su ya masu cin fuska, ya faɗi abubuwa a kansu. Duk muka yi haƙuri, sai dai a maida mashi martani ta wannan. Saboda Allah, kamar shi irin su azaman azaman za su ɗauko 'yan ta'adda, ku je fejinsa, ai ba ƙarya ne mashi ba, in ma ne mai ƙarya zai iya ƙara akan na faɗi ƙarya a kansa. Ya ɗauko hoton 'yan ta'adda da bindigogi suna magana, ya rubuta ya ce wannan shine yanda annabin Musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai sa sallallahu alaihi wasallam ba, ni na faɗa, ya yaɗa addinin shi. Ku duba ku ga yanayin yadda magana take. Wannan magana da na faɗi, duk 'yan Najeriya yawanci kun kalli abin da ya faru, ku Kiristoci kun kalli abin da wannan mutum ya rubuta. Idan yadda waɗannan mutanen da suka riƙe bindiga haka annabin mu ya yada addinin shi, ai da zuba sauran Kirista a Najeriya, musamman nan arewa, da zuwa za yi murƙushe ku ko ta harabe ku kenan. Yan tsirarun wasu mutane da suke ikirari suna ɓata wa addinin Musulunci suna, ku haɗe kuma ba ma da mu ba, a ɗora wa annabin mu. Yaya za mu ji wannan a zuciyarmu? Yaya kuke tunanin za mu yi reacting? Me kuke tunanin za mu yi? Sai mu shiru kawai, sai mu shiru. An zo ana gogawa annabin mu wannan magana, wanda ku masu ilimin kun san cewa ba haka bane. Shikenan sai mu koma sai misalin muna kallo ana mana ƙarya. Duk duniya babu addinin da ake batawa kullum a cikin midiya ake mai ƙarya irin addinin Musulunci. Shikenan mu ba mu da za mu kare kanmu, mu ba mu da midiya, ba za mu yi amfani da midiya mu kare addinin mu ba, sai mu zauna mu shiru. Wannan ina magana da Kiristoci wanda suka kira ni, akwai abokaina, akwai abokan hudana. Magana ce ta gaskiya nake gaya muku. Kuna kallo fa abin da ake mana, babu wani fada ko wani wannan da ya ce a'a, wannan abin da kuke kuskure. Ƙara encouraging ɗinsu ake, sun mai da abin neman kuɗi.
Ku je ku duba fejikan su ku gani. Wallahi yanzu neman kuɗi suke yi da shi azaman zaman ɗin da shi wannan mame mame ɗin. Har kawai bidiyo fa ake. Bari in gaya muku wani tricks na ƙarya. Harkar fim ita na sani, ita suke yi a ciki fim. Ita wai ni za a yi wa fim, sai a blanking, sai a sawo wani guri, sai a sawo murya, sai ka ji mace na cewa, "Na zo zan musulunta, shine aka biyo ni za a kashe ni." Babu hotonta, babu su. Da Allah, drama fa take yi. Za ga shi azuman azuman din ya iya Hausa, amma idan ya zo bayanan, kashi 99 cikin bayanansa da Turanci yake yi, saboda waɗanda suke turo musu kuɗin Turanci suke ji.